رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 18 ga watan 6 2015. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci karo na 18, wato tsawon shekara 18. Muna roƙon Allah, muna tawassali, muna kamun ƙafa, muna fadanci gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihil husna wa sifatihil ula. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu duniya da lahira. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, wanda muka yi kure Allah ya yafe mana. Za mu tashi a cikin Sura ta 25, za mu tashi cikin Sura ta 84, Suratul Inshiƙaƙi, wanda sura ce Makkiya da ijma'in malamai, kuma tana ɗauke da ayoyi guda 25. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura ta Suratul Inshiqaqi, wato sura mai bayani akan tsagewa na sama. Wannan tsagewa ta sama za ta faru ne a ranar alƙiyama.
Da haka wannan sura tana koyar da mu aqidatul ba'si wal hisab, wato aƙidar tashi, yarda da amincewa da gamsuwa cewa za a tashi kuma za a yi hisabi. Ƙarƙashin wannan akwai aƙidu guda 13 da ake so mutum ya ƙudurce. Na farko, yadda akwai mutuwa, kowa da kowa, komai da kowa zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha. Na biyu, akwai alƙabru, za a shiga kabari. Bayan an shiga kabari akwai tambayoyi mahimmai guda uku: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Sannan na uku akwai barzakh, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wannan guri matattara ce ta rayuka inda za a tattara mutane su jira kafin Allah subhanahu wata'ala ya izini da mutuwar kowa da komai da kuma tattaruwa. Sannan akwai alfana'u shamil, ƙarewa gaba ɗaya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ikan da zai busa duk komai da kowa ya mutu ya riga tuni ya sa ƙahon nan a bakinsa kuma ya ja numfashi. Abin da yake jira kawai Allah ya bashi umarni domin ya busa. Wannan busa za ta gigita kowa, za ta sumar da kowa, kuma kowa zai mutu. Sannan zai yi busa ta biyu, komai da kowa kuma zai tashi. Wanda shine aƙida ta biyar, i'adatul khalq, za a maido, za a dawo da kowa da komai bayan mutuwa. Aƙida ta shida shine alba'as, tashi da tattaruwa. Sannan aƙida ta gaba annushur, wato ɗaiɗaituwa da kuma taruwa. Sannan aƙida ta gaba alhisab, za a yi hisabi, za a sa tattara mutane domin a yi musu hisabi. Sannan aƙida ta gaba almizan, za a zo da sikeli a nasabta shi domin kowa ya karɓi sakamakon aikinsa. Wanda ya ga kyakkyawa to ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ga mummuna kada ya zargi kowa sai kansa. Sannan za a nasabta siraɗi, wanda kaurinsa kamar gashi, kaifinsa kamar reza, kuma za a sanya amana a hagu, za a sanya zumunta a dama. Wanda duk ya ci amana ko yanke zumunta zai samu matsala wajen haurewa. Sannan za a yi ƙantara, wata gada ce bainal jannati wan nar. Daga nan kuma akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna. Wannan aƙidu guda 11 wanda duk suna ƙarƙashin al'imanu bil yawmil akhir, wato yarda da amincewa da gamsuwa cewa akwai wata rana ta ƙarshe da za a ƙare wannan duniya, kuma ita a fara da ranar farko wanda za a tattaru a gaban Allah. To irin abubuwan da za su faru, waɗannan halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, zai ba su umarnin abin da za su yi. Sai Allah ta'ala ce mana idan sama'un shaqqat, idan sama ta kece, ta tsage, ta fashe, ta yi bindiga, ta tarwatse. In shaqqa asali an gina shi akan in shaqqa ala wazani in fa'ala yan fa'ilu in fi'alan, shine ma'anan in shiqaq, daga shaqqa ne. Idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage, idan ta fashi, ta keci. Kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana halin da sama za ta shiga a ranar alkiyama, ya ba mu abubuwa guda 11 akan halin da sama za ta tsinci kanta a wannan rana. Akwai inda Allah ya gaya mana guri na ɗaya, yawma ɗawis sama'a ka tayyi sijilli lil kutub. Za mu nannaɗe sama yadda ake nannaɗe littafi. An baka takarda ko tabarma ko keso a ce nannaɗe shi. To Allah ya ce haka nan za mu naɗe sama kamar yadda wato asijilli yake nannaɗe littafi. Sannan hali na biyu Allah ya gaya mana yawma tashaqqaqu sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Ranar da sama za ta tsage, wato ka ga gizagizai, kuma mu saukar da ko a saukar da mala'iku saukarwa. Sannan na uku Allah ya gaya mana halin da sama za ta shiga, yawma tamuru sama'u maura. Ranar da sama za ka ga tana ɗigewa, tana narkewa, wato saboda umarnin da Allah ya bata. Hali na huɗu Allah ta'ala ce fa'izan shaqqatis sama'u Fakanat wardatan kaddihan. Allah ta'ala ce idan sama ta tsage, ta fashe, ta huje, ta ɓarke, ta dawo kamar wardatan kaddihan, kamar fata irin jaɗin nan. Sannan hali na biyar Allah ya ce wan shaqqatis sama'u fahiya yawma izin wahiya. Sama ta tsage a wannan rana, zaka ga ba ta da ƙarfi, wato saboda ta narke ta zama kamar narkakkiyar tagulla. Hali na shida Allah ya ce yawma takunu sama'u kalmuhul, ranar da sama za ta zamo kamar narkakkiyar azurfa ko tagulla ko brass. Hali na bakwai ya ce was-sama'u munfatirun bihi kana wa'aduhu maf'ula. Wato sama za ta zama mai tsagewa ne da shi wannan umarni da Allah ya bata na ta tsatsage. Hali na takwas, wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Za a bubbuɗe sama kaga ta zama mai ƙofofi, abubuwan da Allah ya umarni ya sakko ko ya fito yana fitowa, abin da aka yi umarni ya shiga kuma yana shiga. Sannan hali na tara ice wa izas sama'u kushidat, idan sama aka feɗe ta kamar yadda ake feɗe akuya a cire fatarta daban a kuma cire namanta daban. Hali na goma ce idan sama'un fatarat, in fatara shi ma ma'anarsa tsagewa ne da fashewa da kecewa. Sannan hali na 11 shine wanda Allah ya faɗa a nan, idan sama'un shaqqat wa azinat, ta yi saurare, lirabbiha ga Allah mahaliccinta, wa huqqat, kuma ya cancanci tabi wannan umarni da Allah ya mata. Wato Allah ya yi wa sama umarni iri biyu, umarnin farar da ita da umarnin ƙarar da ita. Umarnin farar da ita shine inda Allah ta'ala yake gaya mana cewa qalata ataina ta'iin, lokacin da Allah ya ce musu i'tiya ɗau'an aw karhan, ke sama ki zama kin bi umarni na ko kina so ko ba kya so, wanne za ki ɗauka daga ciki da sama da ƙasa? Ƙalata, sama da ƙasa ta ce ataina ta'iina, mun zo muna masu biyayya, ma'ana duk abin da ka samu za mu bi. Saboda wa auha fi kulli sama'in amraha, Allah ya yi wa kowace sama irin umarni na abin da ya kamata ta yi da abin da ya kamata ta yi na abin da Allah ya ce. To sannan ƙarshe kuma Allah in ya zo ƙarar da ita kuma zai ce ta tsage, zai ce ta fashe. Tare da cewa Allah ta'ala ya siffanta sama da cewa mai ƙarfin gaske ce, wassama banainaha bi aidin. Allah ce sama mun gina ta da ƙarfi. Akwai kuma da yake cewa saba'an ɗibaƙa, wato mai ƙwarin gaske ce kuma wata kan wata. To amma Allah zai ce ta tsage, zai ce ta fashe, kuma za ta bi umarnin na Allah. Wa azinat, azina a nan bi ma'ana istami'at, istama'at, ta yi saurare, ta bi umarnin Allah. Wannan kira ake ga mutum cewa yadda sama ta bi umarnin Allah, yadda sama bata saba wa Allah ba, yadda sama ta yarda da abin da Allah ya ce mata ta yi kuma ta yi, to kai mutum da baka kai sama ba, yaya kake kangarewa Allah? Yaya kake wa Allah ninkufurci? Ya Allah zai sa ka ka yi ka ƙi, kuma ya Allah zai sa ka ka hannu kuma ka ƙi hannuwa. Saboda haka wannan jan hankali ne gare mu cewa lalle mu ji mu bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce. Wa azinat li rabbiha, ta yi saurare. Shi kalman azina asalinsa daga uzunu ne, uzunu yana nufin kunne, kunne kuma shine ala na saurare. Saboda haka sai ake amfani da kalman kunnan wajen bayyana ma'anar saurare. Kamar da wani mawaƙi na Laraba yake cewa summun iza sami'u khairan zukirtu bihi wa in zukirtu bi su'in indahum azinu. Yace suna kurmantar da kunnuwansu idan suka ji ana ambatan kirki tare da ni. Wasu mutane ne masu yi masa hassada, idan sun ji ana faɗa kirkinsa da alherinsa sai su ja kunnensu su shiru kamar ba su ji ba. Amma wa in zukirtu bi su'in, idan aka ambace ni da mummuna, indahum a gurinsu, azinu, sai su saurara. Haka ya tabbata a hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma azina Allahu li shay'in ma azina li nabiyyin yaqra'u al-Qur'an. Wane ne wannan? Shine Annabi Dauda, wanda Allah ya bashi kyakkyawan murya da kyakkyawan sauti da iya rera wato Qur'ani. Shi yasa ake cewa laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud.
An bawa Abu Musa al-Ash'ari daɗin murya da garayan murya wanda yake rera Alƙur'ani da shi, kamar yadda aka ba ma Annabi Dauda alaihi salatu wassalamu. Wa izal ardu muddat, idan ƙasa aka miƙe ta, aka buɗe ta, aka faɗaɗa ta, ta zamo babu tudu, babu kwari. Allah ta'ala ce iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Saboda Allah ya yi wa ƙasa umarni cewa ta zazzage duk wani tarkace na rayukan mutane da dukkan abin da ke ƙarƙashinta na taskoki, ta fidda shi waje, a miƙe ƙasa babu tudu, babu kwari, babu rami, babu dutse, kamar yadda za a narkar da duwatsu a cike ramuka. Wa yas'alunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfan fayzaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Daka za a miƙe ƙasa, ba za ka hango tudu ba, ba za ka hango kwari ba, ba za ka hango dutse ba, ba za ka hango rami ko kwazazzabai ba. Zai zama da na nesa da na kusa duk kana iya hango su ba tare da wani abu ya tare na rami ko tudu ko gangare ba. Wa alƙat, ta watsar, ta zubar da ma dukkan fiha abin da ke cikinta. Duk wani abu da ke cikin ƙasa za ta fito da shi, saboda Allah ya ba ta umarni ta fidda kowa. Wata khallat, ta yi watsi da shi, ta fitar da shi, ta wofintar da shi. Ma'ana ƙarƙashin ƙasa zai zama babu komai na wani ɗan adam da ya rage face sai ya fito. Wa izal quburu bu'sirat, idan aka tone kaburbura aka fidda dukkan wanda yake ciki, aka kuma tattara domin yin hisabi. Wa azinat, ta yi saurare, li rabbiha, da umarnin da Allah ya bayar, wa huqqat, kuma ta cancanci tabi wannan umarni, kuma ya tabbata Allah ne ya bata umarnin da haka dole ta bi. To duk wannan abin da Allah yake bayani, me jawabinsa, me hikimar da ta sa aka buɗe wannan sura da iza? Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, innaka haƙiƙa kai kadihun, mai yin aiki ne cikin wahala, ila rabbika, kai mai haɗuwa ne da Allah mahaliccinka, kadhan, ai kadihun kadhan, kai mai aiki ne aiki, kai mai wahala ne wahala, kai mai yin aiki ne cikin wahala, ila rabbika, ƙarshe zuwa ga Allah subhanahu wata'ala za ka je. Famulaqihi, hi ɗin nan yana komawa zuwa ga ɗayan biyu, ko dai zuwa ga aikinka, kai haƙiƙa mai gamuwa ne da aikinka ko sakamakon aikinka, ko kuma famulaqihi, kai tabbas mai haɗuwa ne da Allah mahaliccinka. Wa anna ila rabbikal muntaha, ƙarshe duka zuwa ga Allah za a koma. Thumma inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ta'ala ya ce wato makomarsu gaba ɗaya gare ni ce, sannan kuma hukunci yana hannuna. To malamai suka ce wannan hikima ko wannan jawabi da Allah subhanahu wata'ala ya bayar ana dangana shi zuwa ga ɗayan guda huɗu. Na farko shine da Allah ta'ala ya ce wa azinan li rabbiha wa huqqat, wa azinan li rabbiha wa huqqat ya ayyuhal insanu innaka kadihun. Kenan mutane sun kasu kashi biyu. Al'insanu a nan yana iya ɗaukan mutumin kirki wanda yake yin aikin kirki akan aƙida ta tauhidi da aƙida ta umarnin annabi da kuma nufin Allah da aikin. Sannan akwai mutum na biyu kangararre wanda yake yin aiki irin nasa wanda ba a sa shi ba ko ba a umarce shi da ya yi ba. Kenan kowa a duniya aiki yake yi, ko aiki mai kyau ko aiki mara kyau. Kuma kowa a duniya yana da aƙida, sai dai akwai aƙida mai kyau, akwai aƙida mara kyau. Kowa yana aiki, sai dai aiki akwai mai kyau. Kyan aiki shine ya zama Allah ake nufi da shi kuma an yi shi yadda Allah ya umarni ta hannun manzanni. Sannan aiki mara kyau shine wanda aka gina shi akan son zuciya kuma aka nufi biyan buƙatar rai da zuciya da shi. Da haka mutane iri biyu ne. Innaka, wannan yana koma kan kowane mutum, Sawa'un mutumin kirki ne ko ba na kirki ba ne. Kadihun, alkadahu asalinsa aiki da wahala, aiki da kunci, aiki da jajircewa. Kenan kowane mutum yana yin aiki, sai dai akwai aiki mai kyau, akwai aiki mara kyau. Kuma wannan duniyar ba za ka daina aiki ba. Kamar yadda Bahaushe ya ce, in baka share masallaci ba to ka share kasuwa. Ma'ana dole ka yi aiki, ko dai aikin da zai amfane ka ko kuma aikin da zai cutar da kai. Da haka da Allah ta'ala ce ya ayyuhal insanu, sai malamai suka ce wannan shine jawabin izas sama'un shaqqat din. Idan sama ta tsage ta bi umarnin Allah mahaliccinta, ya cancanta ta bi umarnin. Idan aka buɗe ƙasa aka miƙe ta ba tudu ba kwari ba rami, kuma ta watsar da dukkan abin da ke cikinta ta wofintar da shi, ta bi umarnin Allah ta kuma cancanta ta bi, to jawabinsa shine ya ayyuhal insanu, ya kai mutum a wannan rana ko a nan duniya, innaka kadihun, kai mai aiki ne, kadhan aiki, ila rabbika, zuwa ga Allah mahaliccinka, fa mulaqihi, kai mai gamuwa ne da Allah subhanahu wata'ala. Da haka suka ce jawabin imama turuk, ko dai wannan jawabi ma babu shi asalan, cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi ta maimaita magana tashin alkiyama da gamuwa da shi ranar alkiyama. Don haka idan aka ce maka sama ta kece, ƙasa ta yi kaza, wannan ana tabbatar maka da aƙidar yarda da amincewa ne da tashin alkiyama. Malamai dubi suka ce ya ayyuhal insanu shine jawabin wannan abin bayan ya faru, to ɗan adam zai san wato abin da ya yi wa kansa, zai gamu da gamonsa, zai gamu da sakamakon aikinsa. Shi yasa ba a faɗi faɗin wacce take shiga cikin jawabi ba. Ai tara thawaba wal iqaba, ya kai ɗan adam zaka ga sakamakon aikinka, kuma zaka ga azabar da za a maka sakamakon ƙin bin umarni, idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage. Wannan shine fatawar ko tafsirin Malam Farra. Na uku, anna fil kalamu taqdiman wa ta'khiran. Abinda ake nufi ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi idha sama'un shaqqat. Ya kai dan adam, kana yin aiki aiki ƙwarai, kuma kai mai gamuwa ne da wannan aikin, ila rabbika, zuwa ga Allah mahaliccinka zai maka hisabi. Amma wannan zai faru ne idan sama ta tsage, in ji Malam Mubarrid. Na uku, annal jawaba madlulun alaihi bi qawlihi famulaqihi, kai mai gamuwa ne da sakamakon aikinka, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Iza kana yawmul qiyama laqiyal insanu amalahu, idan alƙiyama ta tashi kowa zai gamu da aikinsa, in ji Malam Zajjaj. Innaka kadihun ila rabbika, ai innaka amilun li rabbika amalan, kai mai aiki ne zuwa ga Allah mahaliccinka aiki, in ji Malam Abdullahi, in ji Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Na biyu, sa'in. Sa'in asali aiki ne, amma kuma da harama da himma da ƙwazo. Don malamai sun ce Allah ya sa ɗan adam aiki guda huɗu. Aiki na farko ya ce fafirru ilallah, in za ka gurin Allah ka ruga da gudu. Amma da za a sallah sai ce fas'au ila zikirillah, ku yi aiki zuwa ga yin sallah, ma'ana ku yi sauri, ku shirya, ku tsara tafiyarku da wuri, ku tafi zuwa ga yin ibada. Da za a tafi neman arziki kuma sai ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Sannan kuma in an gama sallah za a koma kasuwa sai ce fantashiru, fa iza qudiyatis salatu fantashiru. Waɗannan umarni guda huɗu, fafirru ilallah, da fas'au ila zikirillah, da famshu fi manakibiha, da fantashiru fil ardi. Zaka ga kowanne, amma wanda ya fi tsanani tsakanin famshu da fas'au da fafirru da fantashiru, wanda ya fi kowanne ƙarfi shine fafirru. Domin za a wajen Allah kamata ya yi sauri a shirya aƙida kyakkyawa, domin tafiya lahira zai iya zo maka a kowane lokaci. Dole ne ka zama kana kan aƙida ingantacciya, kuma ka samu cikakken tauhidi, tauhidul ittiba da tauhidul matbu, tauhidul matbu da kuma tauhidul ibada. Ka kaɗaita Allah da bauta, ka kaɗaita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Shi yasa ya ce sa'in ila rabbika sa'yan, Kai mai aiki ne zuwa ga Allah mahaliccinka, zaka karɓi sakamako. In ji Malam Muqatil da Malam Zajjaj ya ce alkadahu fil lugha as-sa'yu, da ya ce innaka kadihun, ai innaka sa'in ila rabbika sa'yan. As-sa'yu shine alkadahu, wato wadda abu abin da kake aiki kuma titir baka tsayawa. Dan ɗan adam baya tsayawa, duk wani motsinka, numfashinka aiki ne, tafiyarka aiki ce, maganarka aiki ne, motsinka aiki ne. Waɗannan kuma su ne ake maka hisabi a kansu a cikin babin duniya ko a cikin babin lahira. Wani yana cewa cikin Malam Tamim bin Muqil yana cewa wa maddaharu illa taratani faminhuma amutu wa ukhra abtagil aishu akdahu. Wa maddaharu illa taratani, zamani bai zama face lokaci biyu ne, dama biyu ce, yanayi biyu ne. Faminhuma amutu, a cikin wannan akwai halin mutuwa wanda da lokaci yayi kawai sai ka faɗi ka mutu. Wa ukhra, ɗaya halin kuma da baka mutum ba, abtagil Aisha akadahu, ina neman abin da zan ci, ina kuma yin aiki cikin gaggawa. Da haka ne aka ce wani mutum ya ce nan da shekara 50 zan yi kaza, idan 50 ta biyu ta zo 100 kuma zan yi kaza, idan 50 ta uku ta zo 150 zan yi kaza. Aka ce idan 150 ta huɗu ta zo 200 kenan zan yi kaza. Aka ce ina magana mutuwa, ya ce wa ke neman wani tsakanina da ita? Tunda ita take nema na, ni ina ta aiki na, mun haɗu sai mu tafi kawai. Da haka a shirye nake, mutuwa in ta zo a tafi. Haka ake so musulmi ya zama kullum, iza asbahata fala tantaziril masa, wa iza amsaita fala tantaziril sabah, fa kuz min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Ka zama cikin shiri. Zaka ya ce kadihun ila rabbika ay amilun li rabbika, ila ɗin nan li rabbika, kana aiki ne zuwa ga Allah, ko kuma ila liqa'i rabbika, zuwa ga gamuwa da Allah mahaliccinka. To fa mulaqihi ay fa mulaqin amalaka, zaka gamu da wannan aikin da kai, ko fa mulaqin rabbika. Kun ga biyun, ma'ana biyun duka daidai ne. Zaka gamu da Allah kuma zaka gamu da sakamakon aikinka. In ka gamu da Allah, shi yasa hadisi ya zo, man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'a, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'a. Wanda yake son gamuwa da Allah, to shi ma Allah yana son gamuwa da shi. Wanda baya son gamuwa da Allah, to Allah baya son gamuwa da shi. Menene alamar gamuwa da Allah? Alamar gamuwa da Allah shine son ko kuma dagewa ko kafuwa ko biyayya ga abin da Allah ya ce a yi da wanda ya ce a bari. Wanda ya wannan yana son gamuwa da Allah. Wanda ku baya son gamuwa da Allah shine wanda ya shagala da duniya, baya son a yi maganar mutuwa, baya son a yi maganar lahira, baya son a yi maganar kabari, baya so ya ga an ma yi mutuwar tukunna, balle maganar kabari, baya son a yi maganar hisabi, baya so a tana masa lahira, baya so a yi magana akan wuta ko aljanna ko siraɗi ko mizani ko alamomin tashin alkiyama. Ya fi so a yi ta magana duniya, a shagala da duniya, a kuma yi aiki don duniya. Haka mutane haka suka kasu kashi biyu. Yasa ya ce fa mulaqihi, ɗayan biyu, ko dai kai mai gamuwa da Allah mahaliccinka ne, wanda kuma labudda za ku haɗu ɗin, sannan kuma ko kai mai gamuwa da aikinka ne. Shi yasa ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai kirawo mutum, babu kowa daga shi sai shi, mai fassara ma babu, duk abin da ka faɗa Allah yana ji. Sai Allah ya tambaye shi, ba kai kai kaza ba, ba kai kai kaza ba, ba kai kai kaza ba? Ice Allah din na yi. Kuma ba ya duba nan ya ga wuta, ya duba nan ya ga aikinsa, ba ka da wajen gudu kuma. Sai ɗan adam ya ce Allah din na yi abin da aka ce ɗin nan. Ya ce to kaga na suturta ka a duniya da ban tona maka asiri ba. Da Allah ya ga dama duk abin da kai sai a rubuta ma a goshi yadda ba za ka iya ɓoyewa ba. Idan ka shiga ɗaki ka yi wata taɓargaza, ka fito da sunan mutumin kirki, sai Allah ya sa a zana maka taɓargaza ka a goshi, yadda kowa ya ganka zai gane kai mai aikata iri kaza ne a ɓoye mummuna. In kuma Allah ya ga dama sai wa kowa alama ɗan wuta da ɗan aljanna. Kamar idan alkiyama ta zo dab da tashi, za a wa mutane alama da za ta dinga nuna wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna. Ba wani ɓoye-ɓoye, saboda duniya ta zo ƙarshe kuma kowa ya riga ya ɗau layi.
Mai hanya aljanna ya bi hanya aljanna, mai hanya wuta ya bi hanya wuta. To shine Allah ta'ala ya ce to in an yi haka ga abin da zai faru, mutane za su kasu kashi biyu. Fa amma man utiya kitabahu yaminihi, amma wanda aka bashi littafinsa da hannun dama, duk wanda ya karɓi littafinsa da hannun dama, dama a duniya ma ɗan daman ne, a dama yake tafiya. Shi yasa aƙidar dama ita ce aƙidar tauhidi, aƙidar dama ita ce aƙidar bin manzan Allah, aƙidar dama ita ce aƙidar koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai da ɓoye. Shi yasa akwai wani yaro maraya da annabi ya riƙe, babansa ya rasu an ji masa rauni a yaƙin Uhud. To sai zama mahaifiyarsu tana da marayu kusan su huɗu a hannunta, ana kiransa Umar bin Salama, sunan mutumin Abu Salama, kuma tare suka sha nono da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ya masa rasuwa, matarsa ta gama ta kaba, sai annabi ya ce zai aure ta. Ta ce, ya Rasulallah, ina da matsaloli guda uku, ga ‘ya'ya marayu, sannan ga ni na yi shekaru, sannan ga ni da kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ‘ya'yanki zan riƙe su fiye da babansu, fiye da yadda babansu ya riƙe su, tunda marayu ne. Sannan ke kuma shekarun naki nima ina da su, kuma kishin naki mai tsanani zan roƙi Allah ya sassauta miki shi. Da haka sai aure. Manzo Allah ya aure ta, ta kwashi waɗannan marayu ta tafi da su gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin marayun nan akwai Salama, a cikin marayun nan akwai Umar, a cikin marayun nan akwai Zainab. To shi wannan Umar ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya assasa shi akan wasu abubuwa guda uku. Duk musulmin da aka ɗora shi akan abu ukun nan zai samu kyakkyawar rayuwa kuma zai samu kyakkyawan makoma. Abinci yake ci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya gulamu sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. Sai ce, ya kai yaro, sammillah, ka ambaci Allah. Idan wannan aƙida ta shige ka, ba za ka manta da Allah a cikin komai ba. A aƙidarka ta kasuwanci, a harkarka ta kasuwanci za ka tuna Allah, a harkarka ta siyasa za ka tuna Allah, a harkarka ta ilimi za ka tuna Allah, a harkarka ta aikin gwamnati za ka tuna Allah, a harkarka ta noma da ta kiwo da ta iyalanka da ta mu'amalarka da ta zamantakewarka da kowa za ka tuna Allah. Duk mutumin da yake tuna Allah kuwa zai yi abin da Allah yake so, domin ya san za su haɗu da Allah. To da haka wannan ba wai iya cin abinci ba ne, rayuwarka gaba ɗaya ake so san laha, ka ambaci Allah a duk komai rayuwarka gaba ɗaya. Sannan na biyu ya ce wa kulmin ma yalika, ka ci gabanka. Wannan cin gaba shine ka ci haƙƙinka, ka ci halal ɗinka, ka ci rabanka, ka ci damarka, kuma ka tsaya akan abin da Allah ya baka, ko kaɗan ne ko mai yawa. Ka daina hangen gaban wani. Don abin da ke kawo wasoso, abin da ke kawo raruma, abin da ke kawo handuma, abin da ke kawo babakere, abin da ke kawo rubda ciki akan haƙƙin wasu ta hanyar sata ko ta hanyar sane ko ta hanyar ƙwace ko ta hanyar fashi ko ta hanyar saka biro ka ɗauke dukiya al'umma, duk wannan aƙidar rashin cin gaba ne. Idan yaro ko da wajen cin abinci ne aka ƙyale shi, zai ga nama a gaban wani ya kai masa farmaki, ya ga wani salat-sala a gaban wani ya kai masa farmaki, to wannan yana nuna in ya tashi zai zama babban banza. In ya ga gabanka da yawa sai ya jawo, ko in ya ga gabanka da nama sai ya juya kwanan ko ya juya farantin domin naman ya dawo gabansa. Wanda ya ɗau wannan aƙida shine aƙidar san kai, aƙidar zalunci, aƙidar wasoso, aƙidar handuma, aƙidar wawura. Shine za ga mutum ya, kamar yadda za ka gan ana wasoso, ai ana zubar da mafi yawan abin da ake wasoso ne. Kuma aka tashi wasoso, mutum ɗaya zai iya ɗaukan haƙƙin mutane 10. Ka duban aka yi wasoso, ga mutum ya cika hannunsa, ya cika bakinsa, kuma yana tafiya yana zubarwa. Saboda ita ce aƙidar wasoso, ka ɗiba ko kowa zai rasa, kuma ƙara a ɓarar da wani ya samu. To wannan aƙidar musulunci ya goge ta, ya ce ka ci gabanka, ka tsaya akan haƙƙinka. Sai na ce wa kul bi yaminika, ka ci da dama. Rayuwarka ta zama kullum a dama, tunda duniya dama ce da hagu, to ka hau dama. Layin Allah da layin shaiɗan, to ka bi na Allah. Layin annabawa da layin maƙaryata, ka bi na annabawa. Layin aljanna da layin wuta, ka bi na aljanna. Layin lahira da layin duniya, ka bi na lahira. Layin gaskiya da layin ƙarya, ka bi na gaskiya. Layin bida'a da layin sunna, ka bi sunna. Layin tauhidi da layin shirka, ka bi tauhidi. Layin ilimi da jahilci, ka bi layin ilimi. Layin zalunci da adalci, ka bi layin adalci. To shine dama. In kana ta yin wannan, kana ta yin wannan, sai ka bulle dama kawai. Sai a ce ma ga littafin ka a dama ka wuce. Idan ka bi ƙarya, ka bi son zuciya, ka bi zalunci, kai shirka, kai bida'a, kai munafunci, kai zalunci, kai ka saba alƙawari, ka ci amana, wannan layin hagu kenan ka ɗauka. Da haka mai ƙarya ya bi layin hagu, mai cin amana ya bi layin hagu, mai saba alƙawari ya bi layin hagu, mai yaudara ya bi layin hagu, mai shirka ya bi layin hagu. Duk wanda ya yi abin da ba a sa shi ba ya bi hagu, wanda ya abin da aka sa shi ya bi dama. To sai ka zo ranar alkiyama a ce ungwan littafin ka da dama. In ka biyo layin hagu kuma sai a ce ungwan littafin ka da hagu. To daga nan zaka gane kuranka. Shi yasa dan mutum ya gane mahimmancin dama a wajen cin abinci, manzo Allah ya ce ka ci da dama, ya ce ka sha da dama, ya ce ka karɓa da dama, ka bayar da dama, saboda a dinga tuna maka akwai ranar dama, akwai ashabul yamini, akwai ashabul shimali, akwai man utiya kitabahu bi yaminihi, akwai man utiya kitabahu wara a zaharihi. Da haka wannan shine abin da wannan yake koya mana. Fasaufa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa bincike bincike mai sauƙi. Ba za a bi sama sama, za a ɗan tattaɓa abubuwa ɗin, ba za a zurfafa sosai ba, ba za a bincika abin ƙwaƙwafi abu sai an bi diddigi komai ba. Kawai aka bujiro da aikin aka tara shi, kamar da hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai kira bawa ga manya-manyan zunuban da ya yi. Allah ce duk kai wannan? Ya ce Allah jini na yi. Duk kuma kai ɗin? Ce Allah jin na yi, ya zan yi tun da ga shaida ga hujja ga dalili. Sai Allah ya ce to akwai wani aikinka da kai guda ɗaya yana nan a ɓoye, an rubuta shi a cikin wani littafi an rufe. Wannan shine tauhidi. Kun ga amfanin tauhidi. Aka ɗauko tauhidinsa la ilaha illallah aka ɗora, sai ya rinjayi waɗannan saɓon gaba ɗaya. Sai Allah ya ce a juya wannan saɓon nasa ya zama abin arziki. To ‘yan ƙananan fa aka nuna ma akwai manyan. To in ya ga an juya su sun koma abin arziki, sai ya ce akwai wasu manya-manyan da ban gansu ba, ina suke su kuma? Wato ya yi manya-manyan zunubai, ya yi ƙanana, sai aka bujiro da ƙananan ake hisabi a kansu. Da Allah ya masa afuwa ya masa rahama, sai ya juya waɗannan ƙananan suka zama abin kirki. To kuma sai ya ce wa ina manya-manyan? To da dama abin da ya sa bai tambayi manyan ba saboda ya san saɓo ne, in an tono manyan to an shiga rigima. To da ya ga an juya waɗannan ya koma lada, to sai yake fatan ina manyan. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, su ne za a musanya mummunan su su koma kyakkyawa. Hadisi ya tabbata wanda Imam al-Bukhari ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin hadisi na Aisha, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce man nuqishal hisaba halaka. Duk wanda aka yi masa kwakwafi, aka yi masa diddigin hisabi, to ya gama yawo. In aka ce sai an bi komai ɗaya bayan ɗaya, rana bayan rana, to wanda duka ga an masa haka to halakar da shi za a yi. Wanda za a yi wa afuwa ko sama sama za a taɓa ce to an yafa ragowar wuce. Sai Nana Aisha ta ce ya Rasulallah, fa inna Allah ta'ala ya ƙulu fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Fa Allah ya ce za a yi ma hisabi mai sauƙi. Ya ce zalikal ardu, wannan kawai bujiro da abin ne, kawai tarawa za a yi kawai a kalla, ba za a ɗaga shi abin shi ɗaya bayan ɗaya ba. So da haka wannan shine fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a yi masa hisabi mai sauƙi, ma'ana za a yafe, a kau da kai, a yi masa afuwa, a yi masa rangwame da rahama Allah da jin kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗan adam mahaluki da zai shiga aljanna da aikinsa. Duk yawan aikin ka fa ba fa shi za a kalla a sa ka aljanna ba. Aikin kawai ka nuna kai mai biyayya ne, ka nuna kai ba kowa ba ne, an sa ka kayi, an hana ka ka bari. Amma in aka ce wannan aikin za a duba, a duba kai kuma abin da aka yi ma, to ba za ka iya biyan ɗaya bisa biliyoyi ba na ni'imomin da Allah ya maka, balle a ce aikinka ya cancanci a baka wannan abin.
Shi yasa sahabbai suka ce ko da kai ne, ice illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin min, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa, wanda dama shi lulluɓe ne da ita sallallahu alaihi wasallama. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa sakamako ko bincike bincike mai sauƙi. Wa yanqalibu, kuma ya juya ila ahlihi, zuwa ga iyalinsa waɗanda suke cikin aljanna na hurul ini da kuma sauran matansa da suka yi gaba. Wanda dama daga cikin ni'ima ta Allah a cikin aljanna, idan ka shiga aljanna, matarka ta shiga aljanna, babarka da babanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka duk sun shiga aljanna. To wanda yake saman sai su ci alfarmarsa, su ma a sama da su. Saɓanin wuta, idan mutum yana wuta da matarsa da miji ko da ɗa da uba, idan uba yana sama ɗa yana ƙasa, to ba za a ɗauko na ƙasan a mai da shi sama ko na sama a mai da shi ƙasa ba, so da kowa an tsaye da shi ne inda ya yi. Ita ko aljanna akwai alfarmar ƙari. Shi yasa idan misali matarka ta yi aikin aljanna amma kuma tana aljanna ta ƙasa, kai kuma ka yi aikin aljanna kana aljanna ta sama, to ya za ku dinga haɗuwa? Kai za ka sako ƙasa an rage ma daraja, ita in ta yi sama an ƙara mata daraja, to sai a ce ita ta yi saman. Alhaƙana bihim zurriyatihim, Allah ce sai mu riskar da zuriyar tasu je can su same su, sai ka ci alfarma a yi sama da waɗanda suke ‘yan aljanna a ƙara musu daraja. Wa yanqalibu shine Allah ya ce zai juya ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, ko dai na nan duniya da aka yi musu rahama ko kuma waɗanda suke a aljanna, masruran, yana cikin farin ciki, farin cikin zuciya da farin cikin gabbai, saboda karama da aka bashi. Na'am.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga ɓangare na biyu, ya ce wa amma man utiya kitabahu wara a zaharihi, amma wanda aka ba shi littafinsa ta bayansa, ta bayansa, wara'a kuma aka ce zaharihi, kun ga ta bayan bayansa. Zahar shine gadon bayan mutum, wara'a kuma bayan nan, maimakon ya karɓa ta gaba sai a lankwasa hannun ya dawo baya, sannan sai a ba shi littafin ta nan, wanda alama ce ta an kaskanta shi ba amma haɗa ido da shi ba. Wani mutum a ce juyo bayan ka a miƙo maka ta baya kuma da hannun dama, kaga sai mutum ya da hannun hagu, kaga sai ya lankwashe sannan an kaskanta shi. To wanda aka yi masa haka, an ɗaura hannun an sa masa ƙuƙumi, fasaufa yad'u thubura, da sannu zai dinga cewa na halaka, na halaka. A wani gurin Allah ya ce la tud'ul yawma thuburan wahidan wada'u thuburan kathira. Kada ka ce na halaka sau ɗaya, ka ce ka halaka malala gashin tinkiya. Ma'ana babu iyakar halaka don ba a fita daga ciki. Wa yasla, zai shiga sa'ira, wutar sa'ira. Wa atadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. La tad'u al-yawma thuburan wahidan wada'u thuburan kathira. Qul azalika khairun am jannatu allati wa'ida al-muttaqun kana lahum jaza'an wa masira. Don haka dama ita sa'ira an yi tanadinta ne musamman ga duk mutumin da ya karyata alkiyama bilisanil hal aw bilisanil maqal. Wani zai faɗa da baki na ƙaryata alkiyama ban yadda ba, wani kuma ayyukansa suke nuna bai yadda da alkiyama ba. Mutumin da ke cin haƙƙin jama'a ya san za a yi hisabi. Mutumin da baya aikin kirki ya san amfanin ranar aikin kirki zai za ta zo. Mutumin da yake aikata saɓo bai tuba ba, kuma yake cin haƙƙin jama'a, yake ƙarawa kansa zunubi, yake ƙarawa kansa alhaki, yake cin dukiyar jama'a, to kaga wannan kamar yana nuna bai yadda da alkiyama ba. Domin ranar da za a yi hisabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya ɗauko haƙƙin jama'a kai ya ce ya san ni, kai ya nufo inda nake.
Domin babu ceto akan wanda ya ɗau haƙƙin jama'a sai an fitar da wannan haƙƙin. Saboda haka ne yake cewa sahabbai, duk wanda ya san akwai haƙƙin jama'a a kansa ya je su ware yanzu. To yanzu wanda zai ɗauki alhaki, ya ɗauki haƙƙi, ya ɗauki biliyoyin kuɗi shi kaɗai. Yanzu wanda aka ce ya ɗauki biliyan 20. Biliyan 20 ko ta naira ce ko ta dala? Idan ta dala ce biliyan 20 ɗin nan, idan duk duniyan nan ta Allahu ta buga layi, kowa sai ya samu dala 200. Mutum biliyan 7 ne a duniya, shi kuma ya ɗauki biliyan 20. Kaga ya ninka mutanen duniya kusan sau uku. To in duk duniya ta buga layi, kowa sai ya samu abin da ya sata shi kaɗai. To kaga wannan akwai rashin hankali. Kuma ba iya ci za ka yi ba. Idan aka baka biliyan 1 kana cin miliyan 1 duk wata sai ka shekara 83. Duk wata ka ci miliyan 1. Duk sati 250,000 kake kashewa, duk sati kana kashe 250,000, shi ka shekara 83, sannan biliyan ƙwaya ɗaya za ta ƙare ta naira. To balle ta dala, biliyan 1 ta dala daidai da biliyan 200 da kusan 20 na naira. Ina imani yake anan? Ina yadda da ranar lahira take anan? Saboda haka wanda yake tunanin zai gamu da Allah, abin da yake fara yi shine kyautata alaƙarsa da Allah da kuma kyautata alaƙarsa da mutane. Kada ka cuci kowa, ka ɗau alhakin kowa. Duk wanda ka cuta, ka je ka nemi yafiya. Imamun Nawawi yake cewa sharaɗin tuba uku ne idan yana da alaƙa da Allah kawai. Sharaɗin tuba huɗu ne idan akwai haƙƙin mutum a ciki. Idan tsakaninka da Allah ne, ka yi nadama, sannan ka daina, kuma ka yi alkawarin ba za ka sake ba, shikenan sai ka yi ta istighfari kuma. Idan tsakaninka da mutane ne, bayan ka yi nadama da ka cuci jama'a, sannan kuma ka yi alkawarin ka daina, to kuma sai ka dawo da haƙƙin wajen jama'a. Ba za ka tuba kuma a hannunka akwai kuɗin jama'a ba. Bayan ka tuba sai ka da shi. Kuɗin nan na ɗaiɗaiku ne ko kuɗin nan na jama'a ne, sai ka dawo da kuɗin zuwa ga jama'a, sannan tubanka ya tabbata. To shine Allah ta'ala ya ce wa yanqalibu ila ahlihi innahu kana fi ahlihi masrura. Ya kasance a cikin iyalinsa a nan duniya yana cikin farin ciki saboda bin son zuciyarsa da kuma ƙin bin shari'a. Innahu zanna, shi ya ɗauka ko ya tabbatar a ransa, Allan yahur, cewa ba zai dawo lahira ba, ba zai koma ga Allah ba. Tare da aƙidarmu shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah ya yi mu daga ƙasa, cikin ƙasa za mu koma, kuma cikin ƙasa za a fidda mu karo na biyu. To da haka mun san zuwa ga Allah za mu koma. To shi bai yarda da wannan ba. Yahur, alhauru a cikin lugha yana nufin arruju, komawa. Wani yana cewa wamal mar'u illa kashihabi wa daw'ihi yahuru ramadan ba'da iz huwa sati'u. Yace wamal mar'u, mutum bai zamo ba, illa kashihabi, ya zamo kamar garwashin wuta ne, wa daw'ihi, da haskensa, yahuru ramadan, kana nan kana nan sai ga ya koma toka. Haske ne gashi, kana ganin garwashi yana haske, amma a hankali a hankali me yake koma? Toka. To haka rayuwa ma take. A hankali a hankali mutum sai ka ga yana zagwanyewa, yana karewa. Ba'a da izu huwa sati'u, bayan da yana haske yana tashin haske. Na'am. Bala, Allah ce tabbas zai dawo alkiyama, zai dawo ga Allah. Inna rabbahu kana bihi basira. Lalle Allah mahaliccinsa ya tabbata, wato mai gani ne da shi da ayyukansa. Na'am.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fala uqsimu bi shafaqi, ina yin rantsuwa da shafaƙi, wannan jan da ake gani bayan rana ta faɗi. To Allah ya ce yana yin rantsuwa da shi. Mun ce la nan sila ce littaukid, kamar yadda muka tunana ta nan, ba za ka ce fala uqsimu ka ce ba na rantsuwa ba, a'a, rantsuwa ake tabbatarwa. Da haka akwai muqsimu shine Allah, akwai almuqsamu alaihi abin da aka yi rantsuwa a kansa, akwai almuqsamu lahu wanda aka yi wa rantsuwan, akwai almuqsamu bihi abin da aka rantse da shi, akwai kuma adatul qasami, wato abin da aka yi ko harafin da aka yi amfani da shi wajen rantsuwa din. Da haka abin da Allah ke nufi uqsimu, ina yin rantsuwa bi shafaqi, wallaili, sannan ina yin rantsuwa da dare, wa ma wasaqa, da abin da dare din ya tattaro. In dare za ga jama'a sun tattaro, kowa tafi gida. Waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. In dare kowa sai taho gida. Dabbobi kuma masu shiga rami su shige raminsu, masu shiga sheƙa su shige sheƙarsu, masu shiga kwanso su shige kwansansu, masu kuma shiga gida na abin nan su shige gidajensu, masu shiga shago ma su shige shagonsu. A gani? Masu shiga zaure su shige zaurensu, a nan za su kwana, su tada kai da galan, su lulluɓa da algarara, buhun algarara, sai gari ya waye. Kaga ashe dare yana rufa mutane da yawa asiri. To shine Allah ya ce to ya rantse da dare da abin da ya tattaro, wal qamari izat tasaq, da kuma wata idan ya tattara haskensa ya kai 13, 14, 15, ya cika full kenan. To Allah yana rantsuwa da shi a wannan lokaci. To me jawabin rantsuwa? La tarkabunna tabaqan an tabaqin, lalle za ku hau hawa mataki bayan mataki. An ɗin nan bi ma'ana ba'ada, za ku hau mataki bayan mataki. An ce matakan nan guda huɗu ne. Akwai al-ahwal az-zamaniya, akwai al-ahwal al-makaniya, akwai al-ahwal al-abdan, akwai ahwalul qulub. Mutum yana da hali huɗu da yake samun canji. Akwai canji na wato yanayin jiki. Jikin mutum yana canzawa daga mani zuwa jini zuwa tsoka da ƙashi da ɓargo da jijiya da ƙofofi tara, ƙofofin ido biyu, hanci biyu, baki ɗaya, kunne biyu, da dubura da kuma gaba. Sannan kuma yana tsawo, yana girma, yana girma, sai ga kuma yana tsufa, yana tsufa, yana lankwashewa, sai kaga kuma ya daina ganin sosai, ya daina jin sosai, kafafunsa sun kasa ɗaukansa, ya daina jin daɗin abinci da iyalinsa da sauransu, har zuwa lokacin da zai mutu. Wannan shine ahwalul badan, yadda jiki yake canzawa. Akwai ahwalul zaman, tashi canjin yanayi. Mutum ya tashi daga Kano ya koma Sokoto, ko ya koma Katsina, ko ya koma Gombe, ko ya koma kaza. Wani na shiga, wani na fita. Wani ya tashi daga can ya koma can saboda aiki, ko saboda hijira, ko saboda neman ilimi, ko saboda tsoro, ko saboda yaƙi, ko saboda wani yanayi da ke sa mutum ya tashi ya koma wani guri, wanda da ba dan ana tashi ba, da yanzu kowane gari iya 'yan garin ne a garin, da kuma iya 'yan garin a garin ne ba za a ci gaba ba, don ba wanda ya fita ya ɗauko wani abu, ba wanda ya shigo ya kawo wani abu. So da haka sai kwakwalanku kawai iyaku, sai ku zama kamar dabbobi da awaki. So da haka ba ku san kowa ba sai kanku. To amma duniya da Allah ya ce a yawo, famshu fi manakibiha, sai kaga wani bature ne ma ya tsallako ya zo cikin baƙaƙen fata ya zauna, wani ko baƙi ne sai ya tashi ya koma can cikin turawa ya zauna. To nan gurin nan za mu kwana, saboda za mu yi bayani cikakke akan yadda yanayin canjin rayuwa yake. Don Allah ba zai rantse da abu kuma abin ya zama ƙarami ba. Saboda haka magana ce babba a nan gurin. Nan za mu kwana sai mu tashi nan dai fala uqsimu bi shafaqi, domin kada mu yi karatu na gaggawa, mu fito da ma'anar da Allah yake nufi da latarkabunna tabaqan an dabaqin. Muna fata Allah ya sa rayuwarmu ta zamo ta mai kyau.
Makomanmu ta zama mai kyau.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and